الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 8 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Mu'minun. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 102 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haskaka al'amuranmu, Allah kuma ya datar da mu, ya yi mana muwafaka. Ashe mun kawo sura ma. Na'am, to alhamdulillah. Sai Allah ya ce wa man khaffat mawazinuhu, ko kuma mu fara fa man saqulat, sai a je fa man saqulat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Barakallahu fik. Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce wa faman thaqulat mawazinuhu, wanda ma'aunayyansa suka yi nauyi, Allah ka sanya mu cikinsu, bil hasanati, da kyawawan ayyuka, fa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne marabbanta, su ne suka ci babban rabo. An ɗora aikinka da mummuna da mai kyau akan sikeli, sai Allah ya maka arziki, mummunan sai rinjayi, waton kyakkyawan sai rinjayi mummuna. Sai Allah ya ce wanda duk ya samu wannan kaso, ya samu wannan ganima, ya samu wannan daraja, to fa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne marabbanta. A wata ayan sai Allah ya ce wa man zuhziha anin nar, ko fa man zuhziha.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am, Allah ta'ala ya ce faman zuhziha anin nar, wanda aka raurayar da shi akan wuta. Wato shi siraɗi ba a shiga aljanna sai an bi ta kan siraɗi. To sai mutum ya hau siraɗin, ya ga wutar ra'ayul ayin, ya ganta da idonsa, wa udkhilal janna, kuma ya ƙetara ya shiga aljanna.
Allah ne da kansa ya ce faqad faza, kai wannan ya rabbanta, ma'ana wannan ya ci riba. Sai ce wa mal hayatu duniya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya bata zama komi ba face rayuwa ce ta rudi, rayuwa ce ta rudi, ma'ana zuwa za ta yi ta wuce. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mali walid duniya illa karakibin, da ni da duniya matsayina kamar wanda ya hau dabba ne. Duk wanda ya hau dabba ya san sai ya sauka. Ko kamar wanda ya shiga inuwa ne, duk wanda ya shiga inuwa sai rana ta kawo wurin. To don haka ita duniya haka take, lokacin da ka zo cikinta to ka yi shirin barinta. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ce to adadin zaman da muka yi a duniya, wato shi ɗan adam yana rayuwa akan unsuri guda bakwai, yana rayuwa akan unsuri guda bakwai. Waɗannan unsurin guda bakwai a kowanne babu guda wanda ake cin riba ko a faɗi sai mataki ɗaya rak, ita ce alamul falati wal ajasad. Alamul falati wal ajasad. Mun yi alamul zarri, rayuwa ce mai zaman kanta, mun yi ta ta wuce. Ma'ana zama lokacin da aka yi ana zarra, wanda Allah ya ce alastu bi rabbikum, aka ce qalu bala, to wannan ta wuce. Aka sake zuwa aka yi alamun rahim, wanda Allah maɗaukin sarki yake gaya mana mun zauna cikin cikin mahaifa kuma an yi rayuwa a ciki mai zaman kanta, ita ma ta wuce. A yanzu muna cikin alamul falati wal ajasad, rayuwar sararin duniya. To ita muna cikinta a yanzu haka. Daga wannan rayuwar ta alamul falati wal ajasad sai kuma alamul barzakh, rayuwar kabari. Daga alamul barzakh sai kuma alamul mahashar, sai rayuwar filin alkiyama. Daga alamul mahashar sai kuma alamul siraɗi, sai rayuwar siraɗi da za a hau. Ita siraɗin nan wato tafiyan shekara 7,000 ne, tafiya za a yi akanta na shekara 7,000. To daga alamul sirat sai kuma alamul jannati, Allahumma ja'alna minhum, aw alamun nar, a'adana Allahu wa ajarana minan nar. Shine Allah ta'ala yake cewa la tarkabunna.
لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون.
Na'am, Allah yake gaya mana ya ce la tarkabunna, lalle kuna rayuwa ɗabaƙan an ɗabaƙin, hali bayan wani hali. Fama lahum la yuminun. Allah ya ce me yasa ba za ku yi imani ba? Kuna rayuwa ne ɗabaƙan an ɗabaƙin, mataki bayan mataki. Da ka kai lokacin da a goye kake sai an tallaba ka, aka waye gari kana iya zama. A darajatun nasi sab'un kawamilu wa fi kulli hinin launuhu yatabaddalu. Darajar ɗan adam mataki bakwai ne, a kowane lokaci yana caccanzawa. To wannan caccanzawan tun kana ciki ka fito waje, daga waje ka fara koyan zama, daga zama ka fara koyan tafiya, daga tafiya har ka zamo mutum, har aka waye gari an kai arzalil umri, tafiya da tashi suna son su gagare ka. Sai Allah ya ce fama lahum la yu'minu. To me yasa ba za ku yi imani ba? Cewa me wannan ikon me iko ne akan yi maka komai. Kadiba ka ga yana daga cikin ikon Allah da buwayan Ubangiji da ƙahariyan shi, tun da aka haife ka baka taba jin ran da aka ja ka aka ƙara maka tsayi ba. Wannan kaɗai ya isa ka gano waye Allah. Duk hikiman ɗan adam ba iya ƙara ma abu girma sai ya da kai ko sai ya ƙara ja ne, amma kai baka taba jin lokacin da aka ƙara maka girma ba. Kaga wannan aikin Allah ne shi kaɗai. Za ka ga ana yanke maka akaifa duk lokaci, duk lokaci sai ka kira mai yanka akaifa ya yanke maka. Amma abin mamaki da za a tsaga yatsanka ba za a ga akaifan a ciki ba. Ka san wannan aikin Allah ne. Ana aske maka gashi a duk lokaci, da za a sa aska ko dai za a tsaga kanka ba za a ga gashin a ciki ba. To me wannan aikin ka tabbata me iko ne kan ya tada kai bayan mutuwa kuma ya maka hisabi bisa ga abin da ya ce ka yi. Shi abin da aka ce ka yi kayi. Domin da Allah ya kawo mu duniya bai kawo mu kara zube ba, akwai manufa cikin zuwan mu wannan gidan na duniya. Wallahi akwai manufa. Bai yiwa a kera mota a ce ba manufa, bai yiwa a share gona za a yi noma a ce ba manufan yin wannan noman. Zai yiwu? A duk wanda kaga yayi noma to so yake girbe, so yake ci amfanin wannan abin da ya noma, ko ba haka ba? To kai kuma da Ubangiji ya kawo ka wannan gida na duniya, akwai abin da yake so ka yi.
Idan ka yi wannan abin, to ka ci riba. Idan ka ƙi yin wannan abin, to ka faɗi. To a wannan mataki bakwai da muke rayuwa, a guda ɗaya ne fa ake cin riba ko a faɗi, shine alamul falati wal ajsad. Wannan rayuwa da muke yi, daga ran da ɗan adam ya balaga, daga lokacin za a fara alƙalami zai fara aiki a kansa. Wannan magana da muke yi, ana na ana rubuta maganganunmu, kuma za a yi awunsu a kan sikeli. Don haka harshe da ka gani yana cikin gaba mafi hatsari a jikin ɗan adam. Da wannan harshen malamai suka ce idan safiya ta yi, babu wata gaba a cikin jikinka sai ta zo ta yi magiya ma harshe, su ce ma harshe, ka dubi girman Allah, kar ka jefa mu a cikin wutan jahannama. Domin da harshe ake iya ɗaukaka darajar mutum zuwa iliyina, da harshe ake iya ƙaskanta mutum ya kai shi sijji. Wannan harshe da ka gani yana da haɗarin gaske. Shi yasa sai mun sa ma harshen mu burki da takunkumi, sai mun sa ma harshe burki da takunkumi. Ran da duk ba mu sa ma harshen mu burki ba, wallahi akwai matsala jama'a, akwai matsala. Abinda za mu girba da harshen nan yana da matsala. Lisanuka asuduka in atalaqatahu ya akuluka. Harshen nan naka zaki ne, in ka sake shi zai haɗiye ka, zai canye ka, baka sani ba. Don haka dole ne mu sa ma harshen mu burki jama'a, mu yi taka tsantsan. Idan ba mu yi taka tsantsan ba, a ƙarshe zai jawo mana musiban da ba mu san ta ba. Shi yasa Allah yake gaya mana faman taqulat mawazinuhu, wanda duk ma'auninsa yayi nauyi, bil hasanati, da kyawawan ayyuka, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne marabbanta, alfa'izuna bil janna, za su samu rabo na samun aljanna. Allah ka ba mu wannan. An ɗora aikin bawa, sai aka ga sharrin yarin jayi, wato alkhairin yarin jayi sharri. Wato ranar alkiyama idan aka tashi, akwai mala'ikan da ke awon ayyuka, suna ne mala'ika Karbilu. Shi dai zo da sikeli filin alkiyama ya aza. Idan ya aza, ba irin sikelin duniya ba ne. Na duniya wanda yake da nauyi sai kaga yayi ƙasa, to amma na lahira mai nauyin sama yake yi, mara nauyin kuma wanda ya saka sai ya ƙasa. To a nan ne ake tashin hankali a bakin ma'auni. Wani alkhairin sa yarin jayi sharri, wani kuma sharrin yarin jayi alkhairi, wani kuma da alkhairin da sharrin kuma duka daidai ne. Su ne waɗanda za a je su a tudun a Araf. In azaba ta bugo musu sai su suma gaba ɗaya, idan ni'ima ta bugo musu kuma sai su farfado gaba ɗaya kamar ba su taɓa shan azaba ba. Za su yi zama gwargwado abin da Allah ya hukunta za su zauna, sa'an nan su ma a ƙarshe sai a wuce da su aljanna. La ba su shiga aljanna ba, amma suna tsammanin za su shiga. Kuma a ƙarshe in an yi wa mutum azaba gwargwadon matsayin laifinsa, shikenan sai ya tafi aljanna. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Sai Ubangiji ya ci gaba ya ce wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'auninsa ya saka yau, bi sayyi'ati, da miyagun ayyuka, to fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne suka tozartar da rayukansu a aikin banza, fi jahannama khalidun, ay fahum fi jahannama khalidun, waɗannan suna abin kaddara madawama a cikin wutan jahannama. A azana Allahu wa ajarana. Wace jahannama? Allah ya ce talfahu wujuhahumun nar, fuskansu za ta zinkici da wuta, ta hariku hannar, wuta yana ƙone fuskan, wahum fiha kalihun, kuma wutan nan yana mai naci a jikin fuskan nan, zai kama leɓo da fatar baki da sama da ƙasa. An asnanihim wa yuqalu lahum alam takun ayati tutula alaikum. Wutan da kanta za ta zinki gaya maka, shin ayoyin Allah ba su zo maka ba cikin Alkur'ani, tutula alaikum, da ake karanta muku, tukhawwifuna biha, ana tsoratar da ku da waɗannan ayoyi, fa kuntum biha tukadhibun, amma kuka kasance kuna ƙaryatawa cewa ai in hiya illa hayatuna dunya, ai ba wani maganar lahira, kawai labari ne, malamai ne kawai suka rubuta a littafi, amma ai daga duniya sai Kaduna. Wai yana nufin lahira ƙarya ce. To Allah ya ce to yau ga abin da kuka ƙaryata kuma ya tabbata ba ƙaryan ba ne, ba ƙaryan ba ne. Wato abin da ya kamata mu lura da shi, ita wannan ƙasa da muke rayuwa ciki, an yi manya-manyan bayin Allah a jiya kuma da yau duk akwai su. Wallahi da kuka ƙasan mu duniya bata zauna ba, ma'ana ba mu da masu arziki da yawa a nan ƙasan. Me ya kawo mana haka? Saboda akasarin iyayenmu da kakanninmu wallahi ba duniya ce gabansu ba. Domin da duniya ce gabansu, to ku sani ita fa makullin duniya gaba ɗaya Allah ya ɗauko ta ya ba Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi kunuzul ardi law sha'a tukhraju. Da manzo Allah ya so da ya fito da duk waɗannan taskokin na ƙasa. To kuma in aka ce makullin duniya tana wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to maɗauka kwarin Annabi na gaskiya a nan suka rayu. Masoya Annabi na gaske wallahi nan ƙasan suka rayu. Sun so Annabi so na ban mamaki, so na ban mamaki. An kai waɗanda suka ɗau jazaba irin na Imamu Malik, in an ambaci manzo Allah sai kaga sun yanke jiki sun faɗi ƙasa. Hatta da Shehu Usmanu bin Fodiyo a ƙarshen rayuwarsa haka ya koma, da an ambaci manzo Allah sai ya yanke jiki ya faɗi. In wata ya fito haka da daddare ya ga tauraru sai ya yanke jiki ya faɗi. A ce menene? Ya ce in na ga wata da taurari sai in tuna watan Annabi Muhammadu ne, taurarin kuma sahabbai ne sun kewaye shi, sai in ji zuciyata ba za ta iya ɗauka ba, kawai sai yanke jiki ya faɗi. Har sai da aka tambaye shi, wai shehu, ko kana da ciwon farfadiya? Ya ce ban san ina da wannan ciwon ba. Ashe soyayya ce ta isa matuƙa. To waɗannan manya-manyan bayin Allah ba duniya ba ce gabansu, a'a, suna cikin inna lillahi ibadan fuddina ɗalliku duniya wa khaful fitina fakkiru fiha walamma alimu annaha laysa li hayyin wadana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufana. Wallahi da suna son duniya jama'a, da babu talaka a cikin mu gabaɗi, domin da Allah ya buɗe musu kaf baye bayan da ake so. Ita duniyar nan da muke ta kanso a sababu ne kawai. Shi dama in an ce addu'a ko nema kawai dalili ne. Inda za ka yadda da wannan, in an ce maka ka ɗebo ganyen cediya ka haɗa da abu kaza ka je ka yi hayaƙi da shi, Allah zai buɗe maka duniya. Misali nake bayarwa. To in ka je ka yin iyakanka kawai ka je ka yi kuma ka yadda da wannan, shi Ubangiji subhanahu wataala a bashi da aikinsa, nan take yana iya buɗa maka duniyan kuma yadda baka tsammani. Saboda me? Saboda abin da zai nuna maka, koma cikin Suratul Baqara, kissan Annabi Musa alaihi salam. Waɗannan Yahudawa masu arziki da suka sauka gidan wani ba Yahude, ko da aka tashi da safe sai aka isko shi mazabu, an yanka shi, an yanka wannan ba Yahude mai arziki. Shine waɗannan baƙi suka ji hankalinsu ba zai kwanta ba, sun sauka gidan mai arziki kuma an kashe shi, da haka me za su iya? Kawai da suka je suka gaya wa Annabi Musa alaihi salam, ya kai annabin Allah, gashi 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 gashi. Annabi Musa alaihi salam suka ce tun da kai annabin Allah ne, manzon Allah ne, ɗaya kake cikin ulul azami mina rusul, ka roƙa mana Allah ya tayar da wannan mutum a gaya mana waye kashe shi don hankalin mai kwanta. Ƴan uwan suka ce a ba matsala, mu mun yafe muku, wallahi ba komi. Suka ce a akwai komi, muna fama da tunani da damuwa abin nan. Annabi Musa da ya gaya ma Allah, me Allah ya ce? Inna Allah ya murkum.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Barakallahu fi. Allah yake gaya mana, ku tuna da magana Annabi Musa ga mutanensa lokacin da suka kawo wannan koken, sai ya ce to Allah ya umurce ku an tazbahu baqara, ku yanka sa, ku ɗeba wani yanki jikin sa ɗin ku bugi wannan mutum, zai tashi zai ba ku labarin wa ya kashe shi. Da aka je aka samo sa aka yanka, ana ɗauka aka bugi mutumin nan, sai gashi Allah ya tayar da shi. Anan abin da ya kamata mu lura da shi, shi fa Allah shi ke, amma akwai sababi, akwai sababi. An tambayi Imamu Shafi'i rahimahullah, ma taqula fi rajulin makasa fi baitihi aw fi masjidihi wa yaqulu allahumma arzuqni, allahumma arzuqni? Faqala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, yace hadha ar-rajul qad jahila al-ilma, hadha ar-rajul qad jahila al-ilm li'annahu ya'lamu anna as-sama'a la tumdiru dhahaban wala fidda. Aka ce Imamu Shafi'i, me zaka ce game da wanda ya zauna a masallacin gidansu ko masallacin anguwansu ko ɗakinsu ya kama Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi, amma kuma shi bai zuwa neman kuɗi? Imamu Shafi'i ya ce ya jahilci abin da ake ce ma ilimi, tunda ai ya san sama ba ta ruwan kuɗi, dole in yi addu'an sai ya fita kuma ya nemo. An gane? In an je sababi ne kawai, albarkan wannan addu'an da kai, to.
To sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya kawo maka mafita nan take. An gane wannan? Kenan addu'a tana da amfani ko ba ta da amfani? Tana da amfani, amma a haɗa ta da aiki. Yanzu kawai kana tafiya akan hanya sai mashin ɗinka ya faci, kawai sai ka fidda carbi ka kama jan ƙul huwallahu. Kana ga iska zai cika a tayan nan. Bayan ka gama ƙul huwallahu, to watakila addu'an da zaka yi, Allah ya sa masu faci ba su tashi ba, shine abin da zaka yi. To kaga anan addu'a ta yi tasiri ko ba ta yi ba? Ta yi tasiri. Kana tura sai ka isko masu faci ko ba su tashi ba, ko har sun tashi sun je gida sun mance wani abu sun dawo. Shikenan. Aka ba wani addu'a, aka ce wannan addu'a in ka je kana neman mutum, wallahi in dai ka je gida ne kana neman sa, duk inda yake sai ka gan shi. Sai ko ya je wajen wani malami, ya je yana son ya gana da malamin, sai aka ce malam ya shiga gida. Sai ce ai to ai magana guda, ya ce ai an ban wata addu'a, barin ja ta. Sai ya zauna ko a zaure ya ci gaba da ja. Wallahi sai ga malam da sauri fit ya fito, ya ce carbi na nake nema. Sai ya ga bako, ya ce ah shikenan. Sai ya zauna sai ya gana da shi, kuma buƙata ce ta biya. Ka gana addu'a ta yi amfani. To ana haɗa addu'a da aiki. Idan kai addu'a sai ka je kai aiki. An gane? To sai kaga Allah yana ta kan maka mafita, yana baka dama, yana baka sa'a. A nan duniya sai ka ci riba, kuma a lahira ma ka ci riba. Amma kar mu zauna mu kashe kanmu, ba mu nemo ba, ba mu kuma sa kanmu cikin masu nema ba, kuma muna da dogon guri. Kowa lissafi kawai yake ta yi tun daga safe har dare, yana ta lissafi: irin gidan wane nake so in gina, irin motan wane nake so in hau, irin kazan wane nake so in yi kaza. Wallahi wannan ba hanyar magabatanmu bane. Allah ya tsare mu. Dan haka dole mu tashi tsaye mu yi kasabi. Fa kasab li nafsika ma asbata tajhaluhu fa awwalul ilmi iqbalun wa akhiruhu. Dole ne ka tashi kai cirori makanka. Ilimi kake so i, to tafi makaranta. Kuɗi kake so i, to tafi kasuwa. Lafiya kake so i, to tafi asibiti. Mutuwa kake so i, tafi makabarta. Ko me kake so, akwai hanyar zuwanta. Shine ma'anan fakasib li nafsika ma asbata tajhaluhu fa awwalul ilmi iqbalun wa akhiruhu iqbalun. Dole ne ka fuskanci abu tsakaninka da Allah. Shi yasa magabatan mu nan kasan da duniya suka sa bida, wallahi malam, da babu inda za a ajiye duniya. Amma sai ya zamo su gaba ɗaya hankalinsu ba a cikin ta yake ba. Suka rayu akan Allah, hanyar Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka cika da imani. Kuma a yanzu in an je aka tona kabari, in dai suna cikin, wallahi sai ka isko su yadda Allah ya tsare jikin annabawa ba su lalace ba, haka su ma jikukunan su Allah ya tsare musu. Kaga wannan alama ce ta radiyallahu anhum wa radu an, kuma zalika liman khashiya rabba. Allah ya ba mu albarkan su, Allah ya ba mu albarkan su, amin. Allah yake gaya musu: alam takun ayati tutula alaikum ay tukhawifunaha biha. Ashe ku ayoyi na ba a karanta muku ba, an tsorata ku da su? Fa kuntum biha tukadhibun, kuka kasance kuna kareta da waɗannan ayoyin. Qalu, sai su faɗa da kalma ɗaya, rabbana, suna nufin ya rabbana, ya Ubangijinmu, ghalabat alaina shiqwatuna, rashin arzikinmu ya rinjaye mu. Ko kuma ka ce su ce rabbana ghalabat alaina shaqawatuna, rashin arzikinmu ne ya rinjaye mu, bi fatahi awwalihi wa alif, wa huma masdarani bi ma'ana wa kunna qauman dallin. Sun kasance mutane ne batattu anil hidaya, wato batattu ne daga barin shiryan Allah. In Allah in azalta rigaya, to babu kuma wani abu. To anan akwai maganganu guda biyu. Shin addu'a tana canza kaddaran Allah ko ba ta canzawa? A nan malamai suka ce addu'a tana canza kaddara Allah. Addu'a tana canza kaddara. Misali, yau Allah ya hukunta zaka karye a cinya. A cinya Allah ya rubuta yau zaka karye a cinya, sai kai ta addu'a. To ita addu'an nan kana gamawa sai ta dai ta riƙe wannan bala'in, sai ta bala'i da shi. Ita wannan kaddara din da Allah ya rubuta, sai addu'a ta dai ta haɗu da shi, sai ta rigima. A ƙarshe ka fito za ka fita wajen aiki, ko za ka tafi kasuwa, ko za ka je masallaci, sai ka yi tuntuɓe kawai, sai ka ga akaifanka ta fita, sai jini, jini ya ta fitowa. Ka je a wanke, a sa bandeji a rufe. Baka sani ba kaddaran ce Allah ya karamta ta. Da ba wannan tuntuɓen za ka yi ba, da karewa za ka yi a cinya. Ana addu'a ta yi amfani ko ba ta yi ba? Addu'a ta yi amfani. Don haka sai suka ce addu'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Addu'a tana amfani kan bala'in da ya sauka da abin da ke shirin sauka. To yanzu kun ga halin da muke ciki a yanzu, addu'a tana mana tasiri ƙwarai. Kuma wallahi baka sani addu'a tana maka tasiri.
Sai wata musiba ta ƙaro maka kan wanda kake ciki, sai ka gano ashe dama cikin rahama kake, ashe dama cikin rahama kake. Yanzu misali, kana shiga damuwa, ka yi addu'a, ka yi addu'a, amma har yanzu ko kuɗin mashin baka da shi, sai dai dubaru. Baka da kuɗin mai ɗin da zaka sa mashin ɗinka, baka da kaza. A'a, lafiyan da Allah ya baka, kai godiya da ita. An fahimta? A ce yanzu duk wannan musiban da ake ciki, kawai sai ka tashi da safe sai ido su ɗauke gaba ɗaya ba a gani, kunne ya doɗe gaba ɗaya ba a ji. Don Allah, ta abinci kake yanzu ko ta lafiyanka ta dawo? To wa ke iya dawo maka da wannan abin da ka rasa? Ba mu iya dawo maka da shi sai Allah. Ashe a nan bai kamata ka gode ma Allah ba? Ashe kana cikin ni'imar Allah. Idan ka waiwaya bayanka, akwai yan uwanka yanzu suna cikin dazuzzuka, an kama su da ruwan sama da iska da sauro, dukkan su yake karewa. Kai kuma kana kwana a ɗakinka. Don Allah, Allah ya maka ni'ima ko bai ba? Allah ya yi. Idan watakila kana cin abinci sau biyu ga yini, akwai wanda shi sau ɗaya yaka ci. Kaga dai Allah ya maka ni'ima. To iri irin waɗannan al'amura in an diba, to fa wajibinmu ne jama'a mu ci gaba da godiya ma Allah, domin alkawari ne na Allah cewa la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ne yake faɗa la in shakartum la azidannakum. Izini ne Allah yayi a gaya mana, muddin muka gode masa, ya ce wallahi sai na ƙara muku. Kaga Allah da kansa yake rantsuwa. La in shakartum, sai ce la azidannakum, wallahi sai na ƙara muku. Wala in kafartum, kuma wallahi in kun kafirce mini, inna azabi la shadid. In mun kafirce ma Allah da me? Da barin godiya ga Allah. Kar mu yi butulci. Allah ya ce ya bini Adama, ya kai dan Adam, tas'aluni, kana roƙo na, fa'udika, kuma in baka abin da ka roƙa, fa tadhkuru ghairi, sai kuma ka ce kai ai ba dan wane yake gwamnati ba da yanzu ba mu samu wannan aikin ba, ba dan da na yi karatu ba da yanzu wannan kuɗin ban same shi ba. Allah ya ce ni fa na baka, amma sai ka ambaci wani. Don Allah jama'a, kaga wannan ai ya kamata kafin ka ambaci kowa ka fara ambaton ma Allah, kafin ka gode ma kowa ka fara gode ma Allah, domin shine ya baka wannan abin kuma shine sanadin ka samu wannan abin. To amma sai ya zamo ba haka abin namu yake ba. Wani ma har ka ji cikin faɗan da zai maka, ai yanzu bai cikin masu yini ƙofar gidana. Eh, saboda sai ka ji ka yini ƙofar gidansa, a fito duk inda za a tafi a durkusa a gaishe shi, Allah ya kiyaye, ya je ya dawo, in dare ya ɗauko naira 150 ko 200 ya baka, shikenan a riƙe a yi ta godiya. To daɗa kaga da ba mu zo nan ba da ba mu samu ba. Wallahi ƙarya ne, ko baka zo ba sai ka samu. Ai Allah ya riga ya hukunta sai ka samu. To jama'a, wai ta yaya za mu bari waɗannan bayin Allah 'yan siyasan mu da masu arziki mu su yi ta kashe mana rayuwa a banza? Mu mun yadda mu je gindin su mu yi ta zama ana walakanta mu, amma 'ya'yansu ba su zama wurin. Ina 'ya'yansu suke? Suna can wajen neman ilimi, suna can wajen neman kwangiloli, suna can wajen neman ayyuka, amma kuma kai ka zo ka zauna. Kaga wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'a bace ta mutanen kirki. Duk lokacin da kaga al'amura suna rikicewa, to ka fata shi ka yunkura. Shi ma wannan wanda ka je wajensa da kwance yayi irin yadda kai, wallahi ba zai zama haka ba, ba zai zama haka ba. Ko kana tare da malami, ka zauna gindin malami, amma abin bakin ciki da ban mamaki, wai ba karatu kake daga malamin ba, wai ba karuwa kake da shi ba. Sai dai an tashi tafiya wajen wa'azi ko wani kaza, kai yau kan malam yayi barin wuta, yau kan malam yayi kaza. A'a wallahi zaluntan ka akai, ko ka zalunci kanka. Yayi barin wuta, kai me yasa ba za ka ɗauko littafi ka je ka yi karatun ba, kai ma ka zama malami? Kar ka mance, in fa ba haka kai ba, to a walakance za ka rayu, sai dai ka gani ga wani. Amma abin da duk kaga wani ya samu, wallahi Allah yana da fiye da shi, zai baka fiye da wannan. To amma yau ba haka muke ba. Wasu ko ilimin ka fara nema sai a yi ta maka kulle kulle, fito tana a kulla maka wancan a kulla, sai an ga ka faɗi wanwar, sai a ce shikenan yanzu kan wani. Abin da dama mutane suke so kenan. In a shago kake wajen mai gida ya ga ka fara sa kaya masu kyau, shi ma sai ya fara maka kulle kulle. Me ake buƙata? A ga ka tashi kuta yaumin, baka da komi.
Wani ai mutumin kirki ne, duk aka zo suna a unguwar ga ko rasuwa, wallahi sai ka gan shi. Ma'ana ana nuna maka yanzu baka da amfanin komai ga jama'a, aikin ka kenan sai dai zuwa taro iza. In kana da harkan yi zaka tsaya ma wannan? A zo zaman gaisuwa ai kwana 3 da kai ana ta hira tun safe har dare, kai baka san walakanci ba ne wannan da kaskancin rayuwa. In kana da abin yi zaka bata ma kanka wannan lokacin? Wallahi ba za ka bata ba. Ba hana ka je kai gaisuwa ba, amma in kai ka tashi ka tafi wajen harkokinka. Zaman ka a wurin yana ƙara wani abu? Ba abin da yake ƙarawa, ba abin da zai ƙara ka. Kawai ka tashi ka je ka yi wa kanka cirori. Jama'a, ku koma ku karanta ta'alimi, a karanta ta'alimi. Gashi littafi ne bai da girma, amma wallahi amfaninsa da tsadan da yake da shi, ya kamata a rubuta littafin ta'alimi da ruwan zinari. Duk yadda mutum zai zama kamilin mutum, mai ta'alimi babu abin da ya rage. Mu zauna mu ce babu aikin yi, mai ta'alimi ya ce ƙarya ne, ba wanda bai da aiki sai da in ƙi kai. Ya ce aikin yi ba shi zai zo same ka ba, kai za ka neme shi. To mun nema aikin? Ba mu nema ba. Yanzu misali wanda ya zauna ce bai da aikin yi, ka tambaye shi da Allah ya haddace Qur'ani ko karatun Qur'ani ba aiki ba ne? Aiki ne kuma cikin muhimman ayyuka. Haka ne? Bayan ya haddace Qur'ani, ya san tafsirin Alqur'ani. Bayan ya ƙare wannan, ya san ƙa'idojin fiƙihu da hanyoyinsa, ya san ilimin luga, ya san ilimin kaza. Wallahi malam, bai yiwuwa ka san waɗannan abubuwan ka ce ka zauna baka da aiki, ba zai taɓa yiwuwa ba. To ashe kenan akwai aikin yi, ƙin yi kai. Kuma a hakan ga faskare a cikin gari, ga yanzu lokaci ne na ciyawa, kana iya zuwa ka samu buhunka ka je ka ɗauro ko dan ma ka zo da shi cikin gari, za a sayar, ana samun kuɗi. Amma wani yana ganin a wannan aiki ai ba zai yiwu ba, wannan aiki ba zai yiwu ba, yana ganin kamar wannan sana'a ce ta walakantattu. Alhali da ka je ka yi sata ko ka ci haram, ai gwamma ka je ka yi kasabi da kanka ka samu koya yake. Shine abin da har yau ba mu gane ba. Walaqad abitu ala tawa wa azallahu hatta ana bihi karimal ma'akali. Magana da Antaru ya shahara da ita kenan. Antaru dan Shaddadu yana cewa wallahi na fi son in kwana ban ci ba, in yi ni ban ci ba, in sake kwana in yi ni ban ci ba ban sha ba, akan in je in roƙi wani abu girma na ya faɗi gare ka. Ya ce wallahi na fi son sai Allah ya kawo mun nawa na kaina wanda ba na walakanci ba, sai in huta da wannan. Wannan ba musulmi ba ne, amma ya fahimci haka. Amma yau musulmin mu da Allah nawa ne aka mai da su mabarata da gangan, da gangan? Ba abin da ka rasa, ba abin da ka rasa. Yanzu cikin waɗannan sace-sace da ake fa a dabobin nan akwai masu digiri a ciki, akwai masu digiri. Duk yaren da kake ji akwai masu jinsa, akwai masu turanci, akwai masu larabci, akwai masu Hausa, akwai masu komi. Kaga a nan me yake nuna maka? A'a, rayuwar da gangan aka kashe muku ita, da gangan ne. Ka ɗauki irin waɗannan mutanen Boko Haram da sauransu, in ka kalla sai ka ga al'amura ne an kashe rayuwar mutane, an sa musu jahilci da mummunan tunani. Amma kai ka san mai ilimi, mutumin kirki, ɗan gidan ƙwarai, billahi azimi ba zai sa kansa cikin wannan ba, sai da in kaddara ta riga ya kuma sai da kaddara ta riga fata ba yadda ka iya. To amma dai yana da kyau mu yi ƙoƙari mu buɗe tunaninmu, mu buɗe hankalinmu, mu yi amfani da abin da ake karanta mana don mu samu tsira duniya da kiyama. Allah kai mana wannan arziki. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba ya ce rabbana akhrijna minha.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce sai 'yan wuta su ce rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna minha, Allah ka fidda mu cikin wuta. Fa in udna, idan muka komo, ila mukhalifati amrika, ya Allah idan muka kowa muka sake saba maka, fa inna zalimun, to Allah mun zalunci kawukan mu, yadda kenan ka mana fiye da wannan.
Yan wuta ne za su gaya ma Allah, Ubangiji, muna roƙonka ka fidda mu cikin wutan, ba za mu sake maimaita abin da muka yi ba. An gane wannan? Faƙala lahum, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce da bilisani malikin, da harshen Maliku mai tsaron wuta, ba'a da ƙadari duniya marrata ne, bayan sun yi shekarun da duniya ta yi hallunki biyu a cikin wuta fa ana azaba, shekarun da duniya ta yi hallunki biyu, bayan sun yi wannan shekarun dubbai, babu wanda ya san adadin dubban sai Allah. Bayan sun gama waɗannan shekarun na dubbai, suka gaya ma Allah, Allah, mun roƙe ka, ka tausaya mana, ka fidda mu a cikin wuta, Allah, ba za mu sake aikata abin da muka aikata ba. Sai Allah ta'ala ya ce da su, faƙala khsa'u fiha, Allah ya ce ku yi mun tsit, kar in sake don kun ce mun tak, wala tukallimun, Allah ya ce kar ku sake yin magana. An ce daga lokacin da Allah ya ce faƙala khsa'u fiha, daga wannan kalman sai Allah ya ce a je a walda ce wuta gaba ɗaya, a mata walda, shikenan sai a rufe ta kif, duk wanda yake cikin ta shikan ya zama khalidina fiha abada, ba zai fita ba. Waɗanda suka yi laifi za a zo a yi ceto na farko, ceto na biyu, ceto na uku, an kammala kenan, za a fidda wanda yake da ko kwatankwacin ƙwayan zara na imani. Daga nan kuma shikenan da Ubangiji ya ce qalaqsa'u fiha wala tukallimun, ku yi mun shiru kar in sake dan kun ce qala, sai a yi walda mautan gaba ɗaya, a rufe ta kif, ba a sake jin maganan su ba, mai sake jin ɗore su kawai ba da labarin su. Allah ya mana kariya. Fi raf'il azabi ankum fayanqadi raja'uhum, da an yi walda ma wuta to shikenan su ma sun yanke ƙauna, ba su sake yi magana ma Allah, sun san yanzu an yi fushi da su, ba za a fitar da su ba, kuma su ma sun yi imani ba za su fita ba. Allah ya mana kariya. Subhanallah. Yaquluna ina innahu kana fariqun min ibadi, Allah ya ce hakika ya kasance fariqun min ibadi, wasu yankin jama'a daga cikin bayi, humul muhajirun, su ne masu hijira. Yaquluna, suna cewa rabbana amanna, Allah mu kan mun yi imani da kai, faghfir lana, Allah ka mana gafara, warhamna, Allah kai mana rahama, wa anta khairur rahimin, Allah kai ne fiye mai rahama. Kaga an samu ɓangare biyu kenan. Su waɗannan na farko ba su yi wannan ba, cewa suka yi kawai rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Su ko waɗannan sai suka ce a'a, rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Kaga an samu bambancin faɗa. To dama haka ɗan adam yake, dole ne sai an samu fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, wasu 'yan aljanna ne, wasu kuma 'yan wuta ne. Wannan hukuncin azalta rigaya, turran gini turran zani. To amma shin addu'a tana iya canza ɗan wuta ya zama ɗan aljanna? Ita na iyawa, saboda Allah shi yake gaya mana shine mai iko, sai ce yamhullahu ma yasha.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Barakallahu fi. Allah ya ce yamhullahu ma yasha, Allah ya ce ni ke shafe abin da na so shafe shi, wa yuthbit, kuma ni ke tabbatar abin da na so in tabbatar da shi. Saboda misali Allah ya ce wa indahu ummul kitab, shi littafin na Lauhul Mahfuz gaba ɗaya Allah ya ce yana wajena, yana wajen Allah Lauhul Mahfuz. Don haka komi na arzikin bayi da shakawansu yana nan cikin wannan littafin, an rubuta shi, an rubuta shi. Don haka abin da an Allah maɗaukin sarki ya kaddara ma bawa haka, to Allah yana iya canzawa, kamar yadda tarihuwa da yawa sun nuna mana an yi canjin. Akwai hadisi da ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wata kuyanga cikin matan Annabi, wata ta saye ta sai ta ajiye ta a gidan. Sai mala'ika Jibril ya zo, Annabi yana da baki, ya Rasulullahi, ya za a ce akwai yar wuta cikin gidanka, yar wuta a gidanka? Ma'aiki Allah ya ce wace ce? Aka ce wance, kuyangan wance matanka. Sai manzo Allah ya ce to yanzu da na kare da baki na zan je in sallame ta, bai kamata gidan annabta a samu yar wuta ba, kar musibanta mu ma ya shafe mu. Ma'aikin Allah yana sallaman baki ya tashi ya shiga cikin gida, sai ga Jibrilu ya dawo, ya ce Ubangiji ya ce ka bar matan nan, yanzu Allah ya mai da ita yar aljanna. Me ta yi? Sai mala'ika Jibrilu ya ce lokacin da na zo na gaya maka tana cin dabino, ta gutsura dabino rabi sai rabi, ga wata yarinya gabanta sai ta bata. Da ta bata rabin dabino, sai Allah ya kalli wannan abu da ta yi, sai ya ce yanzu ya canza ta, ya mai da ita yar aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi kawai sai ya yi masallacinsa.
Tara sahabbansa yake ce musu: "Tasaddaqu walau bi shaqqi tamra." Ku yi sadaka ko da tsagin dabino ne. Amma bai gaya mana ma'anar hadisin ba. Amma in ka bi asbabul wurud na yin hadisin, sai ka ga a'a, dalilin da annabi ya ce ku yi sadaka ko da rabin dabino, ma'ana ni ma a gidana wata ta yi kuma Allah ya bata aljanna. Shine hikiman hadisin, tasaddaqu walau bi shaqqi tamra. Saboda kamar ayoyin Qur'ani, duk ayan da kaga an jawo tana da asbabun nuzul. Haka duk hadisi in ya tabbata na manzon Allah ne, to akwai asbabul wurud, dalilin zuwan wannan hadisin. To shine annabi yake kwadaitar da mu mu yi sadaka ko da da tsagin dabino ne, domin ita sadaka, jama'a, tana kashe fushin Allah, tana kashe azaban Allah, tana canza kaddara mummuna ta koma kyakkyawa. Don haka wallahi jama'a, kar mu yi wasa da sadaka, musamman na abinci, musamman sadakan abinci. Kuna da labarin kisan mai wanki da guga a zamanin Annabi Isa. Wani mai wanki da guga ne, kuma hatsabibin mutum ne, yana da barnace-barnace cikin gari marasa kyau. To ya kai ga cikin barnace-barnacensa da aka gaya wa Annabi Isa, Annabi Isa da kansa ya fahimci wannan mutum ya cancanta mu yi addu'a Allah ya kashe shi, in ya tafi wankin nan kar ya dawo. Aka koka ma Annabi Isa a mai bakar addu'a, Annabi Isa ya karɓa, daga hannu ya mai addu'a. Mutumin nan ya ɗauki dila ya tafi wanki, ya je ya yi wanki. Yana cikin wanki ya tafi da waina, tun da safe ya tafi, ya saya waina guda uku manya. Da ya je sai dan buɗe kwanon haka ta sha iska kafin ya gama wanki ya zo. Yana cikin wanki kawai sai ga wani rahibi, wani mutum mai ibada, yunwa ta koro shi daga cikin daji. Kawai sai ya zo zai wuce ya shiga cikin gari neman abinci, sai ya ga waina, sai ya gaida mai wanki ya ce, "Don Allah wannan abincin ka taimake ni da shi don girman Allah, yunwa ta dame ni." Mai wanki na ta wanki yana hiransa. Ka san al'adar masu wanki, in mutum yana da yan wasu yan baitota ya yi ta karanta su man bello ko. To shikenan, mai wanki yana ta abin ga, sai rahibi ya ce, "Malam, in baka iya taimaka mun da waina guda, ko kwanon ka ban in sunsuna da in haɗe mai ɗina." Sai ce wannan yunwan to ta kai masa inta. Sai ya ɗauko waina guda sai ya sa mai a murfi, ya ce, "To gashi na baka." Rahibi ya ci wainan nan, ya sha ruwa, ya ɗaga hannu ya mai addu'a. Shi ko mai wanki sai ya ji daɗin addu'a, sai ya ƙara masa guda, sai ya ƙara mai wata addu'a, sai ya ƙara masa gaba ɗaya, sai ya bashi. Shi ke ne je ci gaba da wankinsa. Bayan ya ci gaba da wankinsa, shi kuma rahibi dama bukatan abinci za ta kai shi gari, to yanzu ya samu abinci, kawai sai ya koma ya ci gaba da ganawa da Allah. Mutumin na malam ya gama wanki, ya haɗa dila, ya yi yayyafa, ya ɗaura kaya. Annabi Isa in maraice ya yi, dama al'adansa bai kwana cikin gari, saman icce ya kwana. Kafin ya koma daji, kawai sai aka zo aka ce ma Annabi Isa, mai wankin nan da kai ma bakar addu'a gahi can ya tako tudu zai dawo gida. Sai ce, "A'a, to ya haka?" Annabi Isa ya ce, "Ku ce kare tsaya ko ina, ya zo nan da kayan nasa nan gabana." Mai wanki ba inda ya dire sai gaba Annabi Isa ya saukar da dila. Annabi Isa ya ce masa, "Malam, da ka je gulbi mai kai?" Ya ce, "Wanki." Ya ce, "Ina nufin cikin ayyukan alkhairi mai kai?" Ya ce, "A ban yi komi ba, wanki dai na yi." Ya ce, "Aka tuna?" Sai ce, "Na tuna na tafi da waina guda uku, wani rahibi ya fito yana jin yunwa, sai na taimake shi da su." Ya ce, "Wannan shi ɗaya ne na san na yi." Sai Annabi Isa ya ce, "To a kwance dila." Wallahi al'azimi, ko da aka kwance dila sai ga wani kwamarcin maciji an sa sarka an kulle bakinsa. Annabi Isa ya ce, "Kaga macijin da aka turo ya kashe ka, albarkan sadakan nan da kai sai Ubangiji ya kare ka." A nan jama'a, sadaka ta yi maganin bala'i ko ba ta yi ba? To haka irin waɗannan kisasu na sadaka, kada mu yi wasa da sadaka, musamman ciyar da abinci ga mabukatansa. Aiki ne na alkhairi, duk mutumin kirki ya kwaɗaitar da kansa akan wannan. Mu rige-rige na samun irin waɗannan alkhairatu ɗin, kar mu bari suna wuce mu. Kuma wallahi jama'a ku sani, babu lokacin da zaka taimaki jama'a Allah ya yi farin ciki kamar lokacin da ake tsananin buƙata. Hatta da magana wannan, wala yahillu ta'khirul jawab fi waqtil haja. Bai halatta ba lokacin da ake bukatan ka yi magana ka yi shiru, bai kamata ba. Kamar yanzu misali, an zo ga anguwa, sai aka baka wani matsayi. Da aka baka matsayi cikin anguwan, kawai shikenan, bayan baka wannan matsayi sai ga wasu matsaloli sun fara tasowa. A madadin ka tsawata ka yi magana, sai ka yi shiru, ka ce a ba ku a bari da a ƙarshen abin. To a ƙarshe abin fa in ya zo ya lalace, to kai ma kana da laifi ciki. Don haka wala ya juzu ta'khirul kalam fi.
Fi waqtil haja. Wannan ka'ida ce cikin ka'idojin malaman usulul fiqh. Dan haka dole ne mu yi ƙoƙari jama'a, mu zabura dan abin da muke da shi, ko yaya muke da shi, to mu yi ƙoƙari cikinsa mu yi infaki. Wallahi jama'a, infaki ba ƙaramin alheri yake da shi ba. Taimakawa in babu, to a yi magana mai kyau ga mabukata. Ba amma sa'ila fala tanhar, mai bara kar ku tsawace shi. Lokacin da mutum ya zo da buƙata, to ka yi ƙoƙari abin da Allah ya hore maka ka taimaka masa. In baka da shi, ka mai magana mai kyau. Wannan in muna haka, wallahi jama'a, za mu ci riba, kuma Allah zai ci gaba da kawo mana alkhairatu ta inda muke tsammani da ma inda ba mu tsammani. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure ko muna roƙo Allah madaukin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman, amin. Ya Allah ya Rahman, amin. Mana jazakumullah.
Na dai
Allah ya ji kan magabata, ya ji kan malamai, ya sanya mu zuriya albarka.
Manzo da kata akwai daura aure
Kuma abin da muka ji daga bakin malam, Allah ya ba mu
Don in sanar da kai kuma kada ya zama
Kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi.
Gobe ne?
Gobe da 2:30.
To, gobe
Amma dai ba don a ce abin da Sanarwa kawai.
A'a, babu damuwa. Insha Allah ta'ala. To bari a sanar macal. To ba fi mushkila. Yawa, akwai ɗaurin aure gidan shi alkali gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 2:30 na jikanyan shi. Insha Allah gobe ƙarfe 2:30. To diya, to eh. Na'am, diya ta, jikanyan shi kenan. Za a yi gobe in Allah ya kai. Na'am.
To sai saƙonni.
Na'am.
Idan Allah ya kai mu gobe Asabar da misalin ƙarfe 2 da rabi na rana, akwai ɗaura aure a gidan alkali Mustapha Balarabe na jikan yasa da za a yi, wanda Allah ya ba ikon zuwa.
da rabi Filin Tanko.
A filin Tanko.
Na'am.
A nan garin Musa.
Na'am.
Allah ba da ikon halarta.
Amin, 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 amin.
Akwai tambayi wanda ya ce, don Allah malami, ne hukuncin auren da aka ɗaura sadaki bai kai rubin dinari ba, sai bayan da aka ɗaura auren sannan aka gano haka?
Na'am. Hukuncin ɗaurin auren da aka yi sadaki bai kai rubu dinari ba. To nan akwai aqwalul ulama gida biyu, akwai magana guda biyu cikin auren da aka ɗaura sadaki bai kai rubu dinari ba. Dalili, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata ta zo ana zazzaune a majalisin annabi, sai ta ce, ya Rasulullahi, ina son ka da aure, don Allah ka aure ni. Shi kuma annabi bai son ta. Sai annabi ya shiru. In annabi ya ce bai son ta, to Allah ma bai son ta. Kai yanzu in annabi ya ce bai son mutum, kai kana so ne? To amma hikima na ma'aiki, shi bai da ra'ayin aurenta, sai annabi ya shiru kawai. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, in ba a da buƙata mu muna ciki. Sai manzo Allah ya ce, to alhamdulillah, kana da sadaki? Ya ce, wallahi Rasulullah, ban da sadaki. Ba abin da kake da shi? To ke Allah ya baki miji. Ta ce, sam'an wada'atan ya Rasulullahi, ina godiya. To kai ka je ka nemo abin da Allah ya hore maka. Ya je ya buga ya buga, ba abin da ya samu. A ƙarshe sai manzo Allah ya ce, iltamis walau khataman min hadidin, ka je ka nemo ko zobe na bakin ƙarfe. Kaga iyakan talauci kenan. Irin wannan waya da ake ɗaura rodi in za a yi rafta, ka dai san yawan wannan wayan da ake ɗaura rodi ko? To annabi ya ce, ka san akwai wanda yake dan nade ta a matsayin zobe. Annabi ya ce, to ko irin wannan ya kawo masa a matsayin sadaki. Ya je ya buga, ya ce wallahi ko ita ba a samu ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka haddace wani abu cikin Qur'ani? Ya ce eh, akwai surori da ya haddace. Sai annabi ya ce, to ka je ka karantar da ita waɗannan surorin da ka haddace, shine matsayin sadaki. Sai annabi ya ɗaura musu aure. An fahimci wannan? Wa asalu sadaki la hadda lahu, asalin sadaki bai da iyaka. Wannan shine kashin malamai na farko, suna ganin duk yadda aka yi sadaki babu matsala. To amma in muka dawo mazhabanmu na Malikiya, akwai matsala. Imamu Maliku bai fahimci haka ba cikin waɗannan hadisan. Imamu Maliku ya fahimci duk aka yi aure sadaki bai kai rubu dinari ba, to auren ɓatacce ne, ko a warware wannan aure ko kuma a dawo a cika sadakin na a tabbatar ya kai rubu dinar. Wannan shine ka'ida. Na bazaura ne ko na budurwa ne, duk yadda take, wannan dai sadakin kar ya kasa daga rubu dinar. Shin rubu dinarin nan yau nawa ya kama ni? To kaga 50,300. To in aka ce rubu dinar ya kama 50,300, wannan shine mafi ƙarancin sadaki kenan. Mafi yawan sadaki shi ko malamai suka ce la hadda lahu. Yanzu za a zo a ce za a aurar da mace, a ce sadaki naira miliyan 100, wallahi bai tsada ba, har ga Allah bai tsada ba.
To saboda haka in muka kalli aure a yau, mu da yawa zaka ji ana ta kira, malamai su yi kira a sassauta aure. To ai ba auren ne za a sassauta ba jama'a, ku dai ce mu sassauta ƙarya da bidi'o'i da ake, amma aure bai da tsada. Abinda nake tunawa da shi, mun je wata kasuwa a Madina, mun dawo, wani Balarabe ne ya ɗauko mu a mota, muna ta hira da shi, yana kawo mu ƙarƙashin hotel ɗin, mun sauka a Zamzam. Sai muke tambayansa, ko kana da mata? Sai ce wallahi bai da mata, kuma wallahi har ya fara hurhura. Direban tasi, kana da mata? Ya ce wallahi ban da mata. Kai dan ina ne? Muka ce halan kai irin khariji ne haka, mutanen waje ne. Ya ce a shi dan asalin Makka ne, a Makka aka haife shi. Muka ce to ya aka yi baka da mata? Ya ce wallahi auren nan yana da wahala. Sai ya gaya mana adadin riyal ɗin da ake biya in ana son a yi aure. Da muka lissafa a nan cikin tasi ɗin muna tafiya, da muka lissafa ta, wannan shine aure ce mafi ƙarancin sadaki a wurin su can a Saudiya a yanzu, mafi ƙarancin sadaki naira miliyan 7. Abinda zaka kashe kenan mafi karanci. Wannan shine na talaka talak, ka biya naira miliyan 7 a kuɗin mu na Najeriya. To kaga a nan in muka diba da mu ga ya kamata a ce mu ma mu yi wa kanmu adalci. Su iyaye da suke aurar da 'ya'yansu, wallahi abin a tausaya musu ne. Har yanzu sadakin mu 100,000 ne, 90,000, 80,000, da ƙyar za ka ga ya wuce haka. To in muka kalli wannan sadakin, idan aka kawo shi cikin hidiman da za a yi maka kai ango, don Allah nawa ka bayar? Kar ka mance yanzu fa uwayen yarinya sun fi wahala kan shi angon ma, saboda watakila ya ce ai na haɗa lefe, lefen nan ba abin da za a ɗauka, duk gidanka za a kai maka aji, kai za ka amfana da lefenka, ba na gidan ba ne, naka ne, kai za ka amfana da shi. Jama'a mun fahimci wannan. Wannan sadaki da aka bayar, kar ku mance akwai gado da ake saye, mafi ƙarancin gado yanzu 350,000 mafi karanci. Ga kujeri, ga ledodin ɗaki, ga sauran tarkace da ake yi, musamman nan garin. Za ka ga wani abu da suke, za ka je garuruwa da yawa baka taba gani ba. A ce bayan an ɗaura aure kuma sai an dunkulo wa mutum wasu kuɗi da wasu kayayyaki a gefe. Wallahi jama'a, wannan ƙarya ce. Kuma wannan abin in ba soke shi a nan gaba ma dole a soke shi, saboda abin ba zai yiwu ba. Ka gama wahala gaba ɗai, sai ka ana tambayan ango nawa aka kawo maka, nawa aka kawo maka. Don Allah ku diba ku ga wannan abin. Yanzu kaga shi wannan uba an jefa shi ba cikin tasku. In ba a kawo ba, ita yarinyar nan gori za a yi ta mata, ita kanta tana cikin damuwa da tashin hankali. Dangin miji za su zo su tambaya nawa aka kawo, me aka kawo na abinci, buhun shinkafa nawa aka kawo, yau buhun shinkafa nawa yake? To kaga an ce buhun shinkafa ya kai 40,000. To yanzu da Allah mu ɗauki 40,000, saboda Allah jama'a, ga kuɗi, ga man gyaɗa, ga manja, ga kaza, ga kaza. To waɗannan al'amuran dole sai mun yi ƙoƙari mun rage ma kanmu lodi, saboda in ba haka ba musiban yawa za ta yi. Da ake magana a rage tsadan aure, ni da ta shawara ta za a bi su iyaye kamata a ce ko rage yin kayayyakin da kuke. In tabarma Allah ya hore ma uba ya kai ta, kai can ta rage gare ka, abinda duk Allah ya hore za ka yi sai ka ci gaba da yi, kaga sai a zauna lafiya. To amma yanzu kai ma Nasiru, a matsayinka na gogaggen ɗan jarida kuma babba, kana da masaniya akwai jihohin da suka fara yanke wannan hukuncin ko babu?
Sokoto.
To akwai Nasarawa State.
Nasarawa.
Akwai har da Kano ma. To kaga iri irin waɗannan abubuwan musiba ce wata kai musiba. Dole suka zauna suka yanke ma kansu kada a sake wuce katifa. In an samu katifa komi rauninta a kai. Akwai wanda suka ce wallahi tabarma ma za a dinki kaiwa, kuma ba su yadda a kawo lefe ba, ba su yadda a kawo. Yawwa, kai uba kar ka wahala, kai ma ango kar ka wahala. In an je abin da Allah ya hore ku ci gaba da rayuwanku, Allah ya sa albarka. Kaga da haka ake kuma aka zauna lafiya. A yau da aka kawo waɗannan matsalolin kuma sai ga musibu suna ta kan karuwa. Allah Ubangiji ka yayi mana damuwanmu, Allah ya takaita, Allah ya yi musiba. Na'am, amin ya rabbal alamin.
Allah malam yana so a masa bayani akan falalar salatin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Na'am, bayani akan falalan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani ne mai muhimmanci. Salatin Annabi yana daga falalansa. Wata rana mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi, bayan ya tafi sai aka ga Annabi na ta murmushi. Ce menene? Ce Jibrilu ne zai bani bushara, wannan al'umma tawa bayan saukar da faɗin Allah inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ce to Ubangiji ya ce a gaya mun in gaya mu al'umma, wanda duk yayi mun salati ɗaya Allah zai mai 10, wanda duk yayi mun salati 10 Allah zai masa 100, wanda duk yayi mun salati 100 Allah zai mai 1000. An gane wannan? Bakin hadisin kenan.
Cewa annabi ya ce wanda ya mun salati 1000 za mu shiga aljanna katafan bika tafi, wannan babu shi a ruwaya, bai tabbata ba. An fahimta? Illa baki abin da ya tabbata kenan. Annabi ya ce wanda duk ya mun salati 1000, duk wanda ya mun salati 100, Allah zai mai 1000. To anan in ka koma cikin karkashin ayan sallu alaihi wa sallimu taslima, shine wanda duk Allah ya mai salati ɗaya ma ba zai shiga wuta ba. Salati ɗaya Allah ya maka, wallahi ba za ka shiga wuta ba. To gashi Allah ya maka 1000, kaga wannan za ka kwashi mutanen anguwanku da yawa ka kai su aljanna, saboda falalan tana da yawa. Don haka malamanmu suka ce idan bukata ta kibiya, an buga, an buga, an buga, bukata ta kibiya, ka san ma'asillahi in kasurat alayka tasuddu alayka subulal anbiya. Suka ce to wallahi maganin biyan bukata shine salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu mutumin da zai nace da salati face Ubangiji ya ci gaba da kawo masa alkhairai wanda ya sani da ma wanda bai sani ba. Don haka jama'a, kar mu mance da salati. In mun kalli mutanen Sokoto da Kano, sun mana fintinkau a bangaren salati, musamman ranar Litinin da kuma ranar Alhamis da Juma'a. Wannan duk mazauna Sokoto da Kano za su baka wannan labari. Mu yanzu nan kafin ka samu mai dala'ilu yanzu ana a ce kowa ya ɗago mana dala'ilunsa, aikin ba kankani ba ne. A ce carbi ma kowa ya ɗago mana carbinsa. Kun ji wasu malamai yanzu su sai yanzu karatunsu ya kai sun gano carbi halal ne, sai yanzu suka kai wurin. Allah sarki. To ai haka muke so, in an dage jama'a ana karatu, gane gaskiya za a yi. Su yanzu ne suka gano rike carbi ma ba bid'a bace. Allahu akbar. Kaga wannan alheri ne. Kuma in an matsa ana ta yi, to sauran abubuwan ma duk gano su za a yi. Matsalan ka takura kanka wuri ɗaya, ka ce ba za ka iya ƙara ilimi ba, abinda ka samu ya ishe ka. To ilimi bai isa. Ɗalibani la yashbi'ani, ɗalibul ilmi wa ɗalibud duniya. Mai neman ilimi da mai neman duniya ba su ƙoshi. Don haka jama'a, mu dage da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma shi salatin nan yana da kaifiya, kaifiyoyinsa suna da yawa, fauqal addi wa fauqal hasar. Salati akwai na farko, sallu alaihi wa sallimu taslima, shine salatin da Allah ya yi da kansa. Sai kuma shi salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da aka saukar da ayan inna Allaha wa mala'ikatahu, wani sahabi ya zo ya ce, ya Rasulullahi, mun san taslimi amma ba mu san salati ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Anan sai manzon Allah ya ja burke ya shiru. Wasu sahabbai suka ce, wallahi da mun sani da ba mu ma yi wannan tambayan ba. Kamar yanzu an zo an ce ma annabi, in za mu yabe ka, ya za mu yabe ka? To shi annabi mutum ne mai tawadu'u, ka sani ba zai kamba kansa ba. Sai ce, ya Allah, ina roƙonka ka yi mun salati kamar yadda ka yi ma Ibrahim. Kai ka san darajan annabi da na annabi Ibrahim ba a haɗawa, fauƙal addi wa fauƙal hasan. Amma annabi sai ya dawo baya, bai yi gaba ba, sai ya ribas. Sai Allah, kamar yadda aka yi wa annabi Ibrahim, ni ma a yi mun haka. A kuma annabi Ibrahim yana cikin masu kamun kafa, masu neman albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai an gane karatu. Dan haka anan malamai suka yi ijma'i cewa shi harkan salati ba tauƙifi bane. Al'amarin salati, a'a, abinda duk Allah ya hore maka na salati sai ka ci gaba da yi. Misali, bari mu koma cikin Sifatu Salatun Nabi na Nasiruddin Albani. Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Sifatu Salatun Nabi ya ce a mazhaban Shafi'iyya suka ce zan yi ma annabi salatin da ya fi kowane salati, in ba haka ba matata ta saku saki uku. A mazhaban Shafi'iyya suka ce salatin da ya fi kowane salati zama salati shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakirun, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama ghafala an zikrihi gafilun. Suka ce saboda sigan salatin da irin abin da salatin ya ɗauka ya nuna babu wani lokacin da ba salatin ake yi ba. An fahimci wannan? Wannan ɓangaren malamanmu na Shafi'iyya kenan. Ɓangaren malamanmu na Malikiya su ma suna da salatuttukansu. Ya ishe ka kundin salati in muka ɗauko Dala'ilul Khairat wa Shawariqul Anwar fi zikiri salati ala Nabiyil Mukhtar sallallahu alaihi wasallam. To na so in ba da kisan dala'ilun, amma na ga lokaci ya kwace mana. Za mu yi haƙuri, in Allah ya yarda sati mai zuwa Wannan tambayan sai a maimaita ta mu karkare abin da muka rage. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman, amin, amin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin, amin. Na'am, na'am, masha Allah.
Ƙara wani ya kai 50,000. To Malam ya yi bayanin idan an ɗaura bai kai rubu dinar ba, za a cika ya kai rubu dinar. To na akwai matsala biyu cikin cikawa ɗin nan. Ana iya samun an ɗaura aure an biya ƙasa da rubu dinar, babu saduwa tsakanin mata da miji. Kuma ana iya samun an ɗaura aure an biya ƙasa da rubu dinar, ya kasance kuma ga saduwa ta shiga. Kaga ana iya samun mutane za su yi ta muhawara. Inda aka biya sadaki aka har aka saduwa ta shiga, sannan kuma bai kai rubu dinar ba, ana iya samun wasu su ta maganganu da suke na ma ƙoƙarin ɓata auren, ko ɗaya aka samu su ɓata su ma. To wannan kuskure ne. Irin shi nan ne ake cewa to a cika sadakin, a kammala shi rubu dinar ɗin. Don a fita daga wannan shubha. An fahimci wannan gaba ɗin, don ana samun ta. Kamar mu da muke harka alƙalanci muna samun irin wannan matsala. Kaga wannan don kore shubha. Kullum musulunci yana kawo, yana ba musulmi mafita ne. Mu mafita musulunci ka ba mu. Kamar irin abin da za a ce an samu ciki cikin wata 6 da wani abu, duk mafita ce musulunci ne ba mu ita, don kada mu lalata zuri'anmu.
Kuma akwai kuma wata matsala da an yi haihuwa ba a yanka ba.
Ba a
An mai da kamar shege.
Kamar ba ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. To a kula da wannan gaba. An biya sadaki ƙasa da rubu dinar, gashi har saduwa ta shiga, kuma mutane suka san ba a kai wanga rubu dinar ɗin ba. Kaga to sai a ce a kammalawa ɗaya za a yi a kai rubu dinar ɗin nan a ja, don kada ba wata magana mara kyau ciki. Inda ko aka biya sadakin ga ƙasa da rubu dinar amma saduwa bata shiga ba, to nan kafin a ci gaba sai a kammala. In ma siga za a sake, in ma ba a sake siga dai, su malamai sun su bayani abin da ya shafi fatawa. An dai to shi ba. To shine za a kula da wannan gaba biyu. Sannan akwai matsala guda da muke fuskanta a halin yanzu, auren dattawa. Gashi an ce sai an ba da 50,000 ya zama rubu dinar. To su dattawa ha, wani bai samu dubu wannan hamsin aiki dai ga wani lokaci. Ga dattijiya, ga dattijo na son a yi aure, kuma baya da wata hanya. Sannan kuma yanzu aka ci kace ta yi roƙi a ba da sadaki, sai ga wata ce gare shi. Shi ma wata matsala ce wadda za mu ban malamai don Allah samu mafita cikinta game da nauyin rubu dinar ɗin 50,000. Assalamu alaikum.
An rufe da addu'a mana.
Yanzu sai malamai sun bincike. Mu yi salati gare. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Abinda ka karantar da mu, Allah ya sa ya zaya amfane mu ga rayuwarmu har zuwa mu isko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Cikin gidaddajin mu, garuruwan mu da unguwannin mu, Allah ka mu zama lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. A masu son a ta wannan tashi hankali, Allah shiryar da su, Allah shiryar da su, ya shiryar da mu baki ɗaya. In kuma wani laifuka ne muka yi ma Allah, Allah ka yahe muna, Allah ka yahe muna, ka jaye zukatanmu ga ɓanna. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu, ka shiryar da ɗiyanmu ƙanana da manya. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Sai mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Game da kisas da ake bayarwa, muna ƙoƙarin ba da kisoshi cikin wannan karance-karance da muke yi. Ba muna son duk kisan da muka bayar ya zama an ji ta ta wuce ba, a'a, muna son a ɗauki waɗannan kisoshi a matsayin su ma karatu ne. Ya kamata a gano haka. Yadda aka wahala aka binciko wannan tarihin, to kada mu ji abin ya zo ya wuce mana gaba ɗaya. A'a, mu fahimci kissan, sa'an nan kuma mu yi amfani da darussan da kissan take ɗauke da su. Wannan shine abin da nake so mu kiyaye. Allah ya sa mu gane. Domin malamai suka ce, kamar yadda Abu Ismail An-Naisaburi rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin littafin sa Al-Qisasul Anbiya, ya ce shi kissa akan bayar da shi ne don a hura marayayyu ruhi. Sai ka samu ƙwarewa guda biyu: an baka kissan makana, sa'annan kuma da ma ya kunu. Waɗanda suka gabata ne aka baka tarihinsu, kuma aka baka tarihin haliyan rayuwar da kake a yau, kuma za a baka labarin inda ka fuskanta gobe in Allah ya kai mu. Wa zai iya baka wannan tarihin? Wallahi sai Alkur'ani, sai Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai iya gaya maka ma kana wa ma yakunu sai ubangijin da ya halicce su. To sai muka ji waɗannan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake so mu yi? So ake mu ƙara isti'idadi, mu ƙara ƙaimi. Abinda muke yi na kuskure mu gyara, abinda muke na daidai mu ƙara himma a kansa. Allah ya ba mu himma. Na'am, amin. Yace waƙala alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi ne kenan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce: la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Babu da'a ga mahaluki. In an ce mahaluki, wa ake ce ma al makhluqu? Aka ce al makhluqu kullu ma siwallah. Duk wanda ba Allah ba to mahaluki ne. Kamar misali mu ɗauki sama, kaga mahaluki ne. Ƙasa mahaluki ne. Dare mahaluki ne. Rana ma mahaluki ne. To an ce mahaluki, dole mu samu khaliqu kuma, ko? Lokacin da muka ce ga wanda ya kera, ga motan da aka kera, da Allah, tun da muka samu mafa'ulun bihi, muna neman fa'ili ko ba mu nema? Dole mu nemi to waye kera motan, sai a ce wane ya kera ta. Lokacin da muka ce dare halittansu aka yi, rana ma halitta ne, to waye ya yi halittan? Marja'i sai mu ce Allahu. Allah shine mai halitta. Don haka sai ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Ba a da'a ma kowa a cikin sabon Allah. Mai gidanka sai ya ɗora ka akan sabo, a to kar ka yi, da ka dai mai da'a gurgurun iko. Iyayenka, aka ce ka isa matuƙa wajen bin iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Sai Allah ya ce imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Kaga anan umurni ne fa Allah ya bayar, iyaye a yi musu da'a. Amma sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilmun, to me zai faru? Fala tudihuma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Allah ya ce kai ma iyayenka da'a a duniya. Malamai suka ce da a ce iyayenka makafi ne kuma duk kiristanci suke yi, ranar Lahadi da suka ce zo ka kai mu coci, to ba laifi ka riƙe sandan su ka kai su har bakin coci ka ajiye su. In sun ƙare abin da za su yi a cocin nan, ka sake riko sandansu, ka sake jawo su, ka dawo da su har gida ka ajiye su. Sai Allah ya ce wa in jahadaka, sai suka ce to kai wani ba fa kawo mu za ka yi ta ba, kai ma yau ka shigo a yi da kai. Allah ya ce to a nan kan wala tuɗihuma, kar ka yadda ka saurara musu. A nan ba a musu da'a. Iyakan da'anka da su wa sahibhuma fi dunya ma'arufa, tsakaninka da su a duniya kenan. Kaga wannan Alama ce ta cewa da'a ba a son kowa za ka ma da'a, to ba za a yi da'a a cikin sabon Allah ba. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Wannan ka'ida ce kuma hadisi ne sahihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu iko aiki da wannan hadisin. Wataƙila za ku ga hadisin kaman ka saba da shi, ka daɗe kana karanta shi, amma kuma aikinsa yana da muhimmanci. Kullum istimrar rayuwarmu ta zama cikin aiki da wannan hadisi daga yau har numfashinmu ya ɗauke. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Kai ta bauta ma Allah har ran da mutuwa ta zo maka. Allah ka mana wannan arziki, Allah ka mana wannan arziki. To da aka ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu da'a ga mahaluki a cikin saba ma Allah. A nan shi sabo da ka sani, da sabo da da'a, malamai suka ce idan mutum ya gan shi akan hanyar daidai to ya gode ma Allah, idan ya gan shi akan laifi ya yi ƙoƙari ya tuba ya bari. A nan me malamai suke so su ce mana? Wa ke azurtawa? Allah. To sai aka da halak da haram, sai aka azurta ka da halak ko aka azurta ka da haram, duka daga wane ne? Daga Allah. Suka ce a'a, ba daga Allah ba ne. In an azurta ka da halak to wannan minallahi ne, in an azurta ka da haram mina shaitani ne. Akwai malaman da suka tafi akan wannan firka. Muhaqqiquna fil ilm suka ce a'a, in an ce arziku ana nufin ma bihi yantafa'u halalu aw makaruhu aw mushtabahu, da halal da haram duk Allah ne ke azurtawa da shi. Wannan shine muhaqqiquna fil ilmi suka ce. Suka ce amma in Allah ya azurta ka da halak to la budda ilayka an tahmidallah, kai ma Allah ya godiya. Idan Allah ya azurta ka da haram to ka ji tsoron ƙarshen ka da abin da zaka haɗu da shi. An fahimta? Wannan shine maganar muhaqqiquna fil ilmi. Allah ya ba mu albarkansu. A nan sai kaga mutum akan sabo, to me ya kamata mu yi masa? Can baya ya tsawace mu game da maganan taka tsantsan akan masu sabon Allah da kuma iyawa da bakunanmu. Lokacin da kaga mutum akan sabon Allah, malamai suka ce ga aikin da za ka yi guda biyu. Abu na farko, kai mai nasiha, wani ba girman ka ba ne abin ya kamata ka bari. Abu na biyu, ka riƙe bakinka don girman Allah, kar ka gaya ma wani. To amma ɗabi'an ɗan adam, wataƙila kana da wata mata mai maka biyayya, da wuya ka sha miyan taushe ka kasa bata labari, sai ka an fara kai ai wallahi ofis ɗin nan yau kin ga ba mu dawo da wuri ba ko, ai wasu matsaloli ne suke faruwa yau din kuma, yau din kuma kawai sai ka an fara ba da labari. Ina za mu samu wannan? Shine kisan Imra'atul Aziz ko sarkin Misira me ya ce musu? Yace don Allah a bar maganan nan anan, matsala ce duk ta gida, kada maganar nan ta fita waje. Duk wanda ya je malam ya sha miya ya saki sonti, sai ka ya fara kai a yau wani abu ya faru a ofis. Me ya faru? Matan sarki Imra'atul Aziz turawidu fataha, matan sarkin Misira tana neman bawanta wai ya zo ya biya mata buƙata. Walamma sami'at bi makarihinna arsalat ilayhinna wa a'tadal lahunna muttaka'a wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qala tukhruju alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Haka suka faɗa. Ashe wata ishara za ta fito daga wurin. To in ka ga mutum kan sabo, ka fara roƙa masa tsari daga Allah. Wallahi kai ma baka wuce ka faɗa fiye da wannan ba. Da aka je ana so a tozarta matan sarkin Misira, ta ce to maganan ta kai haka, to ni na zauna da shi shekaru sai so guda na neme shi, to kuko barin gwada ku kawai. Sai ta aika musu tana gayya. Matan shugaban ƙasa sai ta ce ta aika wa matan ciyamoma da na gwamnoni, akwai wanda za ta ki zuwa? Babu. Don haka gaba ɗaya aka cika gidanta. Sai ta fito da kayan yanka ta ba kowace wuka, kowa ta ci gaba da yayyankawa. Suna wannan kawai sai ta ce ma Annabi Yusuf ukhruj alaihin, na fito. Yana fita ya canza ɗaki. Falamma ra'ainahu, da suka ɗaga ido suka gan shi, Allah ya ce akabarnahu. Irin yadda mala'iku ke girmama Allah haka suka girmama Annabi Yusuf. Wa qata'ana aydiyahunna, suka yi ta yanka hannayensu. A madadin su yanka abin yanka sai suka yi ta yanka hannayensu. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillah. Jama'a ba fa hannu ɗaya suka yanke ba, suka yi ta yanke jiki. A nan take mace huɗu ta mutu.
Ku ji wani abin al'ajabi saboda daɗin kallon Annabi Yusufa. Ashe wai daɗi ma yana kashe mutum. An ce akwai wanda an mai kyauta sai ya kuka. Allah ya sa a yi mana kyautan da za mu yi kuka saboda murna. Gaskiya malam, ni sai in ga wai ana iya mutum kyautan da zai kuka.
Malam, an ka baka abin da baka taba gani ba. Abin mai nauyi irin haka, ai kaga dole ya sa don
Malam Hassan, a yi mana kyautan da zan yi kuka. To kawai sai ga mata suna ta yankan jikinsu, sai ga mace huɗu ta mutu kafin a yi jana'iza, sai ga mace takwas ta mutu kafin a gama su ma, sai ga mata na ta mutuwa saboda daɗin kallon Annabi Yusuf, amma ba su san suna mutuwan ba. Jini na fitowa, amma daɗin kallon ya mantar da su wahalan da suke ciki. Kaga wannan maganan, wani babban malamin hadisi, in mun duba cikin Rihila na Khatibul Bagadadi rahimahullahu ta'ala, karni huɗu kenan, shekara 400 bayan hijira. Wani malami sai aka ce ran mumini in zai fita, saboda sauƙi, Allah zai ɗauki ran mumini kamar an zare gashi a cikin gari. Yanzu a ce gashi yana cikin ƙwaryan gari, sai ka zo ka zare shi, don Allah za a sha wuya wajen fidda shi. Haka za ka fitar da shi sat a hankali. Aka ce to haka cire ran mumini zai zama. Al'adan wannan malami sai ce to ni duk hadisin Annabi sai na gwara shi da ayan Qur'ani, in na ga yayi daidai da Qur'ani to na tabbatar magana Annabi ne, in na ga yayi baran-baran da Qur'ani to ba magana Annabi ba ne. Wannan bawan Allah, ɗaya daga cikin manyan malaman hisabi, ya buga ya buga, malaman hadisi nake so in ce, ya buga ya tattara Qur'ani kaf, bai samu ayan da ta yi daidai da cirarren mumini kamar a zaro gashi cikin gari, bai samu wannan hadisi, bai samu wannan ayan ba. Ya ce to kuma an ce hadisin nan ya cika duk sharuɗa daga Annabi. Kawai sai ya kwanta bacci. Yana kwanta sai Allah ya haɗa shi da manzon Allah. Sai ya ce ya Rasulullahi, wannan hadisin naka ne, ciran in za a cire ran mumini saboda sauƙi kama a zaro gashi cikin gari, shin ya Rasulullah maganan ka ne? Manzon Allah ya ce nawa ne. Ya ce ya Rasulullah, na gwada shi da ayoyin Qur'ani, ban ga ayan da ta yi kama da shi ba. Sai Annabi ya ce akwai ayan, koma cikin Suratul Yusufa, koma cikin Suratul Yusufa, cirarren mumini ranan zai ji daɗin da bai taɓa ji ba. Sai ce ya Rasulullahi, na karanta, amma sai Annabi ya karanta masa da kansa, ya ce falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Yace Annabi ya ce wannan aya ta yi daidai da wannan hadisi, domin su ma matan nan yankan jikin su ke ta yi, wai kun san a ƙarshe sai da aka yi ta fisge wukaken da ƙarfi, da duk gaba ɗaya sun mutu, duk sai su mutu saboda daɗi, ko ba su ma san sun mutu ba. Kaga haka daɗi yake. To Allah ka yi mana fatahi na alkhairi. Na'am, amin. Sai Allah ta'ala ya ce to ba a da'a ma kowa cikin sabon Allah. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, bai halatta ga mumini musulmi mai hankali ya aikata kowane irin aiki hatta ya alama hukumar fi, sai ya san hukuncin Allah cikin wannan aikin. Jumla ta kammala. Bai halatta ka aikata kowane irin aiki sai ka san hukuncin Allah a ciki. Kun ga wannan gaban gashi kaman gajeruwar gaba ne, amma ta ƙunshi ma'anoni masu tarin yawa. Kun san shi mai Ahalari shine malami ɗaya tilo a faɗin duniyan ilimi wanda muka samu wanda ya fara da tasawufu a cikin shimfiɗar littafinsa. Shi da sufanci ya fara, an fahimta? Kafin ka shiga su sallah, su kaza, su kaza, su kaza, a'a, sai ya fara maka da Tahzibul Akhlaq. Ka san a wannan babin malamai sun yi sukuwa fa da yawa. Yanzu ga yar manzuma da muke karanta mai baiti 17 a cikin Ibnu Ashir. Wannan abayat guda 17 ɗin na abin al'ajabi jama'a, a yanzu malamai sun mata sharhi sama da shafi 1000 wanda aka fitar a ciki. Kun ga a nan me yake nuna mana? Akwai kalmomi wajiz, kalma ɗaya biyu, amma sai ga malamai suna ta fedewa, suna ta bayani, suna ta bayani, suna ta bayani. Don haka jama'a, abin da nake so mu fahimta a yanzu, in mu ɗauko matsala ta ilimi, dukan mu nan gaba ɗaya ba a jayayya a ilimi, ba a jayayya. In kaga ana jayayya to jahilci ne, an gani? Almira'u wal jidalu allazi hadathat fi hadhihi al-umma min ba'din qirad min akabir ulama. Jayayya karama da babba ba ta faru ba sai bayan wucewar malamai. Yanzu dan wani ya bijiro da wata matsala, sai mu ce to jama'a, ya za mu tattauna matsalan nan?
Wani ce ni a ra'ayina ina ganin kaza ne, wani ce ni ma a ra'ayina ina ganin kaza ne. To wannan shi ake ce ma ilimi, shi ake ce munakasha, shi ake ce mudaraha, shi ake ce muzakara, shi ake ce gashi nan. Sai mu zauna mu tattauna matsaloli, ba cewa za a yi wani a ce dama kaza ne. A ba a yi wannan. Ana mutunta juna, ba a yadda wani ya kaskanta wani ko ya zagi wani. A duniyar ilimi wannan ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne. Da fatan an gane wannan. Yanzu duk wannan karatun da muke yanzu, da za ka koma gefe guda, duk wanda yake cikin masallacin nan ka kira shi, wai da Allah maganan da aka ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar Allah fi. Don Allah me malam yake nufi da wannan bayanin ne?